A yayin da Hafsa ta tafi kai masa abinci, shi dama abin da yake so hakan ya faru. Saboda idan da ya ga dama da ya ɗauki abincin shi tun da wuri ya tafi da shi. Amma sai ya bari da gangan bai ɗauka ba. Yana jira akan Hafsa za ta kawo masa. To Hafsa da ta gangara ɓangarensa ta tafi kai masa abinci, sai Hafsa ta yi kicibis da wani aboki ya zo wajen shi. Saboda ta ji alaman yana magana. To Hafsa da gangara ta je bakin ƙofar ɗakin sai ta ƙwanƙwasa. Sai ya ce, "Waye ne?" Ta ce, "Hafsa ce." Sa'a ki shigo mana. Hafsa tana shiga sai bata ga kowa a cikin ɗakin ba. Don aniyanta inda ta ji muryar mutum akan kawai za ta jiyo ne in ta ajiye mishi abinci. Sai ta tarar ashe waya yake a waya. Yana waya da abokinsa ne wanda ya bar shi a makaranta. Ta ga babu kowa, ita kanta sai ta ji daɗi. Da ta tarar yana waya, saboda tana shiga ma sai gaggawa sai ya daina yin wayar da katse ta. Sai ya ce mata, "Hafsa, kin zo kenan?" Ta ce, "Eh, na kawo maka abinci ne." Sai ce, "To, na gode." Sai ya ce mata ajiye. Sai ya ce mata, "Ke kin ci abinci ne?" Ta ce a'a, ba ta ci ba. Ka san ban jima da tashi a bacci ba. Sai ya ce, "Okay, to in ba damuwa ki zo ki zauna mu ci tare." Sai ta ce mishi a'a, ita ma nata yana can za ta je ta ci. Sai ce, "A'a ba, kar ki damu, ki zauna mu ci." Ta ce, "To shi kenan." To abincin da ta kawo masa, ta kawo masa ne tuwo da miyar ganye ya fara ɗanyen kaɗan. Ta buɗe plate ɗin ta zuba masa akan plate ɗin da ta taure shi akan wannan farantin. Kawai sai Abdullahi sai ya ɗauki cokalin sai ya ce mata, "Gashi, kar ki damu ki ci da shi." Ta ce a'a, ita ai dama bata saba cin abinci da cokali ba. Ta ce, "To shi kenan." Hafsa ta shiga cikin bayan gida ta wanke hannunta, ta zo ta zauna kusa da shi. Sai ke ce mata, "A'a Hafsa, ba kya jin kin ɗaure jikin nakin nan, ba kya ji da ɗan takura ki? Ai da kin cire shi wannan zanin da kika ɗaura ɗin sai mu ci abincin tare. Ina ganin kamar za ki fi kin sake inda ya kamata." Ya ce kuma haka ne. Sai ta cire, tana sunce shi zanin, sai ta zo tana sa masa abincin, shi kuma ya ci gaba da kallon jikinta, tana lura cewa shi ma kallon jikinta yake. Ga nonuwanta nan sun fito ƙarara, kana ganin su a cikin wannan kayan saboda kaya ne shara-shara kamar farin leda. Nonuwanta a tsaye ga su nan cak, bakin kan nonon gashi nan baƙi wuluk, fatar jikinta kuma fari sol. A yayin da take zuba masa, nonuwanta za ka ga suna ta girgiza, suna nan a tsaye cak, abin sha'awa. Tana sa musu abincin nan suka fara ci. Sai yake ce mata, "Kai, gaskiya an yi sa'a mai aiki a gidan nan, saboda mai girkin nan gaskiya ta iya abinci." Sai ta ce mata, "Eh gaskiya, saboda amma kwanaki ba su yi dace bayan tafiyansa ba su yi dace na masu aiki ba. Dan kowanne in suka zo ana iya samun matsalar suna musu ɗauke-ɗauke kuma ba sa tsayawa su yi abin da ya kamata." Hafsa ne suka ci gaba da taɗi ita da yayanta Abdullahi. Suna taɗi sai can suka gama cin abinci. Suna gama cin abinci sai Abdullahi, akwai dama nama a cikin abincin wanda an haɗa har da ƙashi. Sai ya ce mata, "To ɗauki naman ki ci." Ta ce, "A'a, kar ka damu ka ci naman, ni nama bai dame ni ba." Ce to shikenan. Ya tsoma hannunsa ya ɗauko naman nan yana ci. Da ya gama cin naman hannunsa ya ɓaci. Ita ma dama already ta riga da ta ci da hannunta ita ma a ɓace yake. Kawai sai ya ce mata, "To ki tashi ki je ki wanke hannunki." Ta ce to. Sai ya tashi ya bi ta saboda za ta shiga cikin bayan gida ne ta je ta wanke hannunta, sai ya tashi ya bi ta. Da ya bi ta tana cikin wanke hannun nata, sai ta bayanta sai ya sa hannunsa shi ma yana wankewa a wajen abin wankewa. Saboda banɗaki ne irin na zamani wanda kana tsaye akwai abin da ake ce mishi sink.
Na wanke hannu. Wannan shine ƙarshen labari na yanzu. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing.